Wani ce, malam, da Allah ana so a ƙara mun bayani akan salatu tasbihi. Duk sallah sunanta salatu tasbihi domin ana tasbihi a cikinta. Amma ita wannan an keɓance ta da wannan suna saboda ƙarin da ake yi na tasbihi a cikinta guda 75 a kowace raka'a. Tunda raka'a huɗu ce, an yi tasbihi guda 300 kenan a cikin raka'a huɗu. Wannan yasa ake kiranta salatu tasbihi. To akwai abubuwa guda uku. Na farko, hukuncin yinta. Na biyu, ingancin hadisinta. Na uku, yadda ake yinta. Dangane ga ingancin hadisin, malamai ba su yi ittifaki akan bai inganta ba, ko ba su yi ittifaki akan ya inganta ba. Da haka malamai sun kasu biyu. Akwai ɓangaren malaman da suka ce wannan ruwayoyi da suka zo da salatu tasbihi sun inganta. A cikin wannan ɓangare akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Har ya mutu yana fatawa akan ingancin hadisin salatu tasbihi. Bincikensa da ijtihadinsa da iya saninsa, shi bai ga wata illa ba akan ingancin wannan hadisi. Ya tattara hanyoyin kuma ya faɗi hanyoyin da suke da inganci da wanda ba su da inganci. Da haka a ƙarshe ya yi hukunci akan hadisin ya inganta. Akwai su Imamu Suyuti, manyan malamai suna nan a jejjere. Akwai wasu kuma da su bincikensu da ijtihadinsu da ƙaƙalansu da nakalce-nakalcen su kuma sun ce bai inganta ba. To saboda haka idan mutum tunda ijtihadi ne da hukunci da bincike ya gamsu da binciken da su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani suka yi da sauran malamai, to a gurinsa wannan ruwaya ta inganta. Don haka zai iya yin wannan sallah kuma zai iya cewa wani yayi, kuma babu laifi. Hukuncin hadisin kenan. Na biyu, hukuncin yin ta mustahabbi ne. In mutum yayi zai samu lada, in bai yi ba ba shi da wani alhaki. Ba farilla ba ne, ba kuma sunna ce mai ƙarfi kamar yadda shafi'i da wutiri da raka'atul fajr yake ba. Raka'atul fajar da shafi'i da wutiri su ne mafi ƙarfin nafila a duniya. Babu nafilar da ta kai shafi'i da wutiri. Bayanta babu wata nafila a duniya da ta kai raka'atul fajr. Waɗannan su ne suka kowace nafila girma a duniya. Daga nan sai rawatib. Rawatib su ne nafilfilin da ake ko kafin farilla ko bayan farilla, wanda za ga sukan zo ruwaya raka'a 10 ko raka'a 12, bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba, ko huɗu kafin magariba azahar, bi bayan azahar, biyu bayan magariba, bi bayan isha, biyu kafin asuba, sai su baka 12. To mai bin wannan kuma ita ce ƙiyamun laili. Ƙarfin nafila daga shafi'i da wutiri da raka'atul fajari sai rawatib sai ƙiyamun laili. Shine sallar da zaka tashi tsakar dare kayi raka'a 11 ko raka'a 9 ko raka'a 7 ko 5 ko 3 ko 1, sai zama wutiri. Wannan shine masu ƙarfi. To sannan akwai kuma nafilfili da wani dalili yake tasowa a yi su, kamar su dukhulul masjidi, tahiyatul masjid ko raka'atul masjidi. Wannan ana yin sa ne saboda shiga masallaci. Sannan akwai kuma wacce ake kira su ne zawatu sabab, wanda wani abu zai taso a yi, kamar raka'atul abin nan istikhara, salatul istikhara. Kaga sai in kana son za ka yi aure ko za ka yi kasuwanci ko za ka yi tafiya ko za ka yi kaza, sai ka yi raka'a biyu ka yi addu'a kafin ka yi sallama akan Allah ya shiga lamarinka ya sauƙaƙa maka abu. To sannan akwai kuma sauransu. Wata salatu tasbihi raka'a huɗu ce, yadda kake normal sallar ka haka za ka yi ta, amma akwai wasu gurare guda biyar a cikin sallar ko gurare shida da ake son ka yi tasbihi. Na farko, idan ka yi kabbara harama, ka yi du'awul istifta, ka yi ta'awizi, ko ka yi karatun, to kafin ka fara karatun Fatiha ɗin, kafin ka fara karatun Fatiha sai ka yi tasbihin sau 10, 15.
Bayan ka gama karatun Fatiha da sura sai kai 10 kuma, ya zama nawa? Ya zama 25. Idan kai ruku'u sai kai 10, ya zama nawa? In ka ɗago sai kai 10. In kai sujjada sai kai 10. In ka ɗago sujjada sai kai 10. In ka koma sujjada sai kai 10. Ta kawo 75 ya cika. Kenan a tsaye ne ake yin 25. Kafin a fara karatu a 15, in an gama karatu kafin a tafi ruku'u a yi 10, ya zama 25. To kowace raka'a haka za ka yi, ka saka wa kowace raka'a wannan. Ko bai shafi tasbihin fa da ake a ruku'u ba, yana nan sai an yi shi na subhana rabbiyal azim kafa uku akalla. Bai shafi wanda ake a sujada ba na subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Bai shafi wanda an dago daga sujada ake rabbi gifirli warhamni wa afini wahdini warzuqni. Waɗannan duk suna nan yadda suke, sai bayan kayi su ne sai kuma ka ƙara da wannan. Shi kuma tasbihin yadda ake yin sa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan dai baqiyatus salihat su ne dai ake sa su a ciki. To falalar shine a hadisin roman yayi yawa, akwai romo da yawa, kuma romo a wajen Allah ya mafi ƙarfin haka, cewa za a yafe maka zunubanka wanda kai da kuskure, da wanda kai da ganganci, da wanda kai da mantuwa, da manyan da ƙanana, duk za a yafe maka su sakamakon wannan sallah da kai raka'a huɗu wacce ka sa tasbihi a ciki. Da kuma sannan an zo cewa ka yi ta sau ɗaya a rayuwarka, kakka sake maimaitawa shikenan. In kai haka ma yayi, ko duk shekara kai ɗaya, ba za ka sake ba sai wata shekara, ko duk wata ka yi, ko duk sati kai ma kana da iko kai kullum. Ya zo za ka iya yi kullum, za ka iya yi mako-mako, za ka iya yi wata-wata, za ka iya yi shekara-shekara, za ma ka iya yi sau ɗaya. In kai sau ɗaya a rayuwarka shikenan, falalar da ya ka shiga ciki. To wannan shine ake kira salatu tasbihi, wanda za ka ga da wuya ka ga littafin da zai tattaro sallar nafilfili sai ya kawo ta. Ko wannan sahihu fiqh sunna din sai da ya kawo. Gashi ya ce komai sahihi zai kawo, amma sai da ya kawo. Hakanan dukkan littafai da zaka duba, in dai za su tattara nafilfili wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga salatu tasbihi ta an tayo ciki. To wannan shine ake kira, akwai irin su salatul haja, salatul tasbihi, salatul istikhara, akwai salatul tauba ma. Mutum yayi sabo, yayi nadama, sai ya tashi ya sallah raka'a biyu, sai ya roki Allah ya yafe masa. Ta ma akwai salatul tauba. Akwai salatul haja kuma, kana da wata buƙata, kai sallah raka'a biyu, ka daga ka gaya wa Allah. Kamar yadda wani makaho ya zo ya ce, ya Rasulullah, ni ina da buƙata. Ya ce, me buƙata ka? Ya ce, ido na ya buɗe. To kai haƙuri mana idan kai ci gaba da a rufe, roƙa maka Allah ya baka aljanna. Ya ce, duk da haka dai ina son aljannan kuma ina so ido na ya buɗe. Annabi ya ce, to je ka kai sallah raka'a biyu. Sai kai ga annabi ya gaya masa addu'a, yana na a cikin sunan na Ibn Majah da sanadi ingantacce, ce ka je kai addu'a, kai wannan sallar, kai wannan addu'a. Ya je yayi sallar, yayi addu'ar, kuma idan sa ya buɗe. Na taɓa ba wani makaho, ya ce shi yayi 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 har yanzu. Nace to ai kai Allah bai kaddara idan ka zai buɗe ba, yasa ya ki amsa, ya ka ci gaba da zaman ka a makaho. Dama annabi ya ce wanda ya rasa ido biyu ya haƙuri za a bashi aljanna. Ya ce shi da aljanna dai a ƙara masa idan sa ya buɗe. Nace to kaga sai Allah ya karɓa ai zai buɗe idan ko. To Allah ya ba mu dacewa. Subhana.
Salatu tasbihi wata sallah ce mai daraja jama'a, za mu rufe da ita ne kadai saboda mun yi alkawari. Manzon Allah ne ya ainihin ba da falalarta kamar yadda hadisin ta ya zo cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah da Sunan Tirmidhi da Abu Dawud. Hadisi ne ingantacce, babu shakka game da ingancin shi, ko da wasu malamai ne suke ganin akwai wasu riwayoyi ba su inganta ba, amma dai asalin hadisin ya tabbata. Annabi ya ce wa kawun shi, wan mahaifin shi, ya kawu, ina son ka, zan yi maka wata kyauta, zan yi maka wani alheri da Allah zai gafarta maka laifuffukanka baki ɗaya, ƙanana da manya. Ya faɗi falaloli masu yawa. Ita sallar raka'a huɗu ake yi kamar la'asar ko azahar ko isha. Yadda kaga sallah azahar Ko la'asar ko isha duk ɗaya ne. In ka so za ka yi karatu a bayyane, in ka so za ka yi a sirrance, ko dai ka yi raka'o'i hudun duka a bayyane, ko hudun duka ka yi su a sirrance, ko ka yi biyu a sirrance biyu a bayyane kamar yadda kake sallar isha, ko dai haka. Ita ana karanta mata Fatiha da sura, Fatiha da sura ne a cikin kowace raka'a. Ɗan bambancin kenan. Duka raka'o'in huɗu kowace Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, duka haka ake yi. Mu kiyaye wannan. Idan ka gama karatun Fatiha da sura ba ruku'u za ka yi ba ita, sai ka yi tasbihi, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Ɗaya kenan. Sai ka yi so 10. So 10 ɗin nan 15 a tsayuwa, so 15 a tsaye. Sannan sai ka yi ruku'u, ka yi zikirorin da ake a ruku'u, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kafa ɗaya ko uku. Sai ka ainihin sake yin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, kaga 25 kenan. Ka sake yin ainihin ɗagowa daga ruku'u, ka sake sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban barakan fihi, sai kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, 35 kenan. Sai ka sake yin sujuda. A sujuda in kai subhanallahi, menene subhanaka allahumma ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, in kai zikirorin da ake yi a cikin sujuda, sai kuma sai ka zo kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, ya zama nawa kenan? 45. Sai ka ɗago daga ainihin sujuda, ka yi zikirin da muka faɗi ɗazu ake tsakanin sujuda guda biyu, sai ka sake ainihin maimaita wannan tasbihin guda 10, 55 ko? Ka sake yin sujuda, in kai zikirin da ake na sujuda sai ka sake tasbihi 10, nawa kenan? 65. To yanzu kana sujuda ta biyu kenan. To sanda ka ɗago daga sujuda ta biyu, kaka miƙe tsaye kamar yadda muka ce ɗazu za ka yi jilsatul istiraha. A jilsatul istiraha ba wani zikiri da ake a jilsatul istiraha, sai dai kai tsaye sai ka ainihin yi wannan tasbihin, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar, ba 75 ba? To kaga 75 tun da aka ce raka'a huɗu ya zama 300 kenan. 75 times 4, 300. Nan ka yi 75, ka sake yin 75, nawa kenan? 150 ko? Ka sake yin 75, ka sake yin 75, kaga 300 kenan. Manzo Allah ya ce duk laifukan ka za a gafarta maka insha Allah. Za ka iya yinta da rana ko da daddare. Manzo Allah ya ce in za ka iya yi kullun ka yi, in ba za ka iya ba ka rinka yi duk mako, in ba za ka iya yi ba ka rinka yi duk wata, in ba za ka iya yi ba annabi ya ce ko so ɗaya dai kafin Allah ya ɗauki ranka ka yi, tana da lada. Wannan ita ake kira salatu tasbihi.
Ita salatu tasbihi wata sallah ce da ba ni sunansa ake yin ta don neman lada, sallah ce ta nafila. Ga yadda ake yin salatu tasbihi kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya Abbas, ya kai baffa na, ala uallimuka, ba zan sanar da kai ba, ko ba zan baka ba, ko ba zan baka kyautar wani abin da zai maka amfani ba, in koya maka wasu abubuwa guda 10, in ka aikata wannan Allah ya gafara Allahu laka dhanbaka, Allah zai yafe maka zunubinka, awwalahu wa akhirahu, farkonsa da ƙarshensa, qadimahu wa hadithahu, tsohon zunubi da sabon zunubi, khata'ahu wa amdahu, kuskurensa da daidai ɗinsa, saghirahu wa kabirahu, babbansa da ƙaraminsa, sirrahu wa alaniyatahu, da na ɓoye da na bayyanansa. Yace in koya maka Abbas, yace eh. Wannan hadisin salatu tasbih ake ce da shi. Imam Abu Dawud ne ya ruwaito shi a cikin Sunan Abi Dawud. To yanda ake salatu tasbih, manzo Allah ya koya wa Abbas cewa mutum ya sallah raka'a huɗu, raka'a huɗu ce, sallah raka'a huɗu ce. A kowace raka'a Mutum zai karanta Fatiha da sura raka'a huɗu. Ina bayanin salatu tasbiha. Raka'a huɗu, kowace raka'a Fatiha da sura. Idan mutum ya gama suran zai karanta wannan addu'a yana tsaye. Wannan shine addu'a salatu tasbih: subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ma'ana mutum ya yi kabbara raka farko, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, to sai wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar guda 15 yana tsaye. Manzo Allah ya ce haka zaka yi. Sannan sai ka yi ruku'i, sai ka daɗa maimaita wannan subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar guda 10 a ruku'i. Yace sannan sai ka ɗago daga ruku'i, ka karanta subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar guda 10 bayan ka ɗago daga ruku'i. Sannan kuma sai ka tafi sujada. A cikin sujada ma subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar guda 10, kana mai irgawa. In ka ɗago daga kanka daga sujada, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka koma kai sujada, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka dago daga sujada ta biyu, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Yace idan ka irga wannan kayi guda 75. Idan kai wannan kayi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar a raka'a ɗaya, duk raka'a ɗaya kayi guda 75 a kowace raka'a. Yace to za ka yi wannan raka'a huɗu idan ka ga dama. Manzo Allah ya ce wa Abbas, an tusalliya fi kulli yawmin marra, kowace rana za ka yi raka'a hudun nan sau ɗaya, to ka aikata. In ka ga dama fi kulli juma'atin marra, a duk sati ka yi sau ɗaya. Idan ka ga dama a kowane wata ka yi sau ɗaya. Idan baka ga dama ba kuma a rayuwarka ko a shekara ka yi sau ɗaya, ko kuma dai a rayuwarka yi sau ɗaya. Wannan hadisin yana nan cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 1173 a cikin Sunan Abi Dawud. Sheikh Al-Albani, Allah masa rahama, da ya zo ƙarshen hadisin ya ce hadisi ne sahihi, hadisi ne sahihi inji Albani, Allah masa rahama. Ya ce qawwahu jama'atun min al-a'immati, da yawa daga cikin malamai sun girmama, sun ƙarfafa wannan hadisin. Akwai Abubakar al-Ajurri, akwai Ibn Manda, akwai Abu Muhammad Abdurrahim al-Misri da Abu al-Hasan al-Maqdisi da Imam al-Munziri da Ibn Salah. Duk waɗannan sun ƙarfafa wannan hadisi da sauransu. Riwayar Abdurrahman ibn Bishr ibn al-Hakam an-Naisaburi ya ce hadathana Musa har zuwa ƙarshe. A cikin at-Targhib wa Tarhib hadisin ya sake zuwa hadisi na 677, wanda Albani ya masa hukunci ce sahihun ne li ghairihi. Shi ma dai irin wannan ne, raka'a huɗu mutum zai yi. Idan yayi zai karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar a raka'a ta farko yana tsaye, in yana tsaye bayan ya gama karanta sura kenan. Sauran duk wata kabbara da ya yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar har zuwa ƙarshe. Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi, Ibn Khuzaima ya ruwaito shi a cikin sahihinsa. Amma shi da ya zo ya ce in sahal khabaru, idan hadisin ya inganta, fa inna fil qalbi min hadha al isnadi shay'an, ya ce a zuciyata a cikin wannan isnadin, inji Ibn Munzir, ya ce akwai wani abu, kamar dai ya soki ainihin wato hadisin. Imam al-Hafiz ya ce Imam Tabarani ya ruwaito shi. A riwayar Imam Tabarani ya ce idan mutum wannan salatu tasbih din raka'a huɗu ne ake yi. Ya ce falau kanat dhunubuka mithla zabadil bahri, da zunubinka ya kai kumfar kogi gaba ɗaya ko kuma iya adadin yashi na duniya gaba ɗaya, sai Allah ya yafe ma zunubinka in kai wannan salatu tasbih din. To shi wannan hadisin Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah masa rahama, ya ce rawa hadal hadith min turuqin, ruwiya hadal hadith min turuqin kathira, an ruwaito wannan hadisi ta hanyoyi masu yawa, wa an jama'ati min sahaba, ba sahabi ɗaya ba, da yawa cikin sahabbai sun ruwaito. Kuma daga cikin su ya ce irin hadisin Ikrima shi ma haka, ya ce jama'a daga cikin malamai sun inganta wannan hadisin kamar yadda muka yi bayani, Allah masa rahama.
Malamai sun yi saɓani akan ingancin hadisin salatu tasbih. Imam Muslim Ibn al-Hajjaj ya yi magana akan wannan hadisin, ya ce la yurwa fi hadha al-hadisi isnadun ahsan min hada. Da ya kawo hadisin da wani isnadi, ya ce ba a taɓa rawaito shi da wani isnadin da ya fi wannan kyau ba. Yana nufin hadisin Ikirma daga Ibn Abbas wanda muka karanta muku kenan. To, Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Abu Dawud kamar yadda ya zo a cikin Sahih Abi Dawud a lamba ta 303. Shi da kansa Albani, Allah ya ji kansa rahama, na taƙaitu ne da magana Albani saboda akwai maganganu da yawa. Ya ce fi salatu tasbihi kalamun tawilun wa khilafun muntashir. Salatu tasbihi akwai maganganun malamai masu yawa da kuma maganganu da sun yaɗu a duniya da yawa. Ya ce na faɗa ba a nan ba, na yi bayani dalla-dalla kamar yadda ya zo a cikin Targhib wa Tarhib da sauransu. Ya ce wa fi ma zakartu kifaya. To amma shi kansa Albani, kamar yadda malamai suka faɗa a cikin Mishka, ya an samu ra'ayi guda biyu, ya raunana wannan hadisi kamar yadda ya zo a cikin Mishka hadisi na 1328. A takaicen takaicewa, shi wannan mai tambaya, wannan dai shine yanda ake yin salatu tasbihi. Wasu malamai sun raunana hadisin, ba sa aiki da shi kamar yadda na yi bayani. Wasu malamai kuma sun inganta shi. Da haka har yanzu har gobe a cikin fatawowi da ake na malamai za ka ga wasu suna ba ni sunan shi, ana tambayan su akan shi wannan hadisi na salat tasbihi. Gaskiya ba ni sunan shi, suna raunana shi, ba sa ba da fatawa na ayi. Da yawa daga cikin malamai akwai masu ba ni sunan shi masu wannan fahimta, wasu kuma suna cewa aje ayi. Wallahu ta'ala a'lam. Na tafi akan ra'ayin waɗanda suke ganin hadisin mai rauni ne, da'ifi ne, ba a aiki da shi. Amma na faɗi wannan ne saboda babi na ilimi, babu mamaki wasu malaman kuma suna da wani binciken wanda ba wannan ba. Ina ganin insha Allah ta'ala wa bihada alqadri kifaya, sai dai kana da wani bayani kuma da zaka yi. Wallahu.
Ka gani, wannan yana tambayar sa ta farko akan salatu tasbihi da yadda ake yin ta. A salatu tasbihi, mutum a raka'an farko in ya tashi haka zai yi tasbihi kafa 15, sannan daga nan duk abin da ya yi zai yi 10. In yi ruku'u zai yi 10, in ya dago zai yi 10, in ya sujjada zai yi 10, in ya dago zai yi 10. Haka zai zama a raka'a ɗaya ya sami tasbihi 75 kenan. To haka zai yi a kowace raka'a har ya idar da sallar. An yi maganganu a kanta, wasu na ganin hadisin ta inganta, wasu na ganin bai inganta ba, wallahu a'lam. Amma da duk ibadan da za a yi don kusanci da Allah karɓaɓɓe ne wajen Allah, kuma ba sharaɗi ne inganci ba don yin ibada ta raga'i. Kuma akwai ibadu da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tana cikin ibadun da ake cewa wanda ya yi ta su ɗaya a rayuwarsa Allah zai gafarta masa zunubansa. Amma ba sai ita, mutane suna yawan tambaya kan salatu tasbih, salatu tasbih. Akwai abubuwa da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, kawai wannan su ɗaya kawai, watan saboda ƙarancin lokacin da zaka faɗa, Allah ya yafe mashi dukkan zunubin da ya aikata komin girman su, in ya dace da faɗi daga zuciyarsa, ya dace da lokacin gafartawa, kuma bai amince ma makrullahi ba.